Ina kira ga dukkanmu da muka zo nan, dukkan mu shugabanni ne na gidajenmu, gundumominmu ko ƙaramar hukuma. Mu je mu yi magana APC, mu je mu jawo mutane su shigo APC, kuma mu je mu gaya ma mutane a zaɓi jam'iyyar APC, shine mafita. Mu mun yi yawon duniya, ba inda ban je na ga irin abubuwan da ake shugabanci da menene ba. Wallahi na ga irin yadda shugabanci yake. Akwai Liberia da na je, sai da na yi masu kuka, capital ɗin su kaɗai ke da wuta. Sannan a garin duk inda za ka je, magana na je magana gold, amma wallahi sai kai awa 24 baka kai wani wata jiha ba, saboda cikin laka kake tafiya. Amma hawan gwamnatin nan mun ga irin hanyoyi da aka yi, mun ga irin ƙoƙari da aka yi. Saboda haka inda za mu saka mu nuna mu shine ruwan ƙuri'a kenan. Shi ma shugaban ƙasa, duk da ake faɗan maganganu da ake cewa bai wane ne, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ashe yana dai saurare. An ji an kai mai kukanmu, kuma ya yarda ya ce a zo a yi. Kuma gwamnatin tarayya ce, ita ce za ta biya su kuɗi, ita ce za ta ɗau nauyin duk wannan abubuwan. Banda haka, duk wanda yake wani abu ya ce wai shugaban ƙasa baya son arewa, ka gaya mana aiki guda wanda aka fara ko wata gwamnati kafin wannan gwamnatin da ta zo wanda ya tsaida shi, aiki guda. Yawancin mu ba mu yawo, muna zama wuri ɗaya ne, kuma sai ka ji mutane na fitar da maganganu. Yau duk wanda ya bi hanya, ka ce za ka je Daura, ka je ka ga gwamnati yadda gwamnati ke aiki, nan ne za ka gane cewa gwamnati ikon Allah ce. Ka ga yadda ake hanyar jirgin ƙasa wanda Muhammadu Buhari marigayi tsohon shugaban ƙasa ya fara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba, ga yana ana yi wanda har zai kai har Maraɗi. Kuma ba wai daga nan ba, ka je daga Kaduna ka biyo ka tafi Kano, can ma ka ga yadda ake aiki. Kada ma ka ma bar wannan magana. Shi wannan hanyar jirgin ƙasa ita ce wadda ta taho tun daga Lagos ta taho, kuma ba inda aka yanke aka ce an daina wannan aikin. Kuma ka je ka gani, mutanenmu ne 'yan arewa matasa waɗanda ke leburori, waɗanda ake koya ma aikin, waɗanda suke aikin. Ba wai mutanen kudu ba ne ya ɗauko ya ce su ne za su zo su yi. Duk wani aiki da kake tunani wanda mai girma shugaban ƙasa ya fara ana yin shi. Hanya Abuja zuwa Kano tana nan ana ta yin ta, canza ma aikin aka yi yanzu, ta ma concrete ake yi, ana yi da siminti da wannan da rodi da wa. In ka ga yadda ake shimfiɗa rodi, sai ka ce waɗannan mutanen ba san ciwon rodi ba ne. Ana yi aikin da ake yi irin yadda ake wancan na coastal highway wanda ke zuwa Kalaba daga Lagos, haka shi ma ake yin shi na wannan hanya, na hanyar Abuja ɗin nan. To wani abubuwa da ke faruwa, wallahi mu daina, a daina ruɗan mu. Duk wanda zai hau shugaban ƙasa yanzu, wallahi bayan Tinubu yake, saboda abin da zai je ya yi, mutane mai yunwace suke, a yunwace suke, ba sun tsiyace, sun talauce, ba abin da suke, ta kansu kawai suke. Duk faɗan da suke ba dan talaka suke yi ba, wanda ni da ku muke tare muna zaune. Kun dai san cewa na gaya maku shekara 60 da wani abu ana mahaifina na hidimar talaka. Ka san ko abin da na gada kenan. Ba zan zo in gaya maku wani abu daban ba wanda ba shine gaskiya ba. Abin da na gada, abin da na sani kenan. To idan muka diba abin da ya tara mu yau musamman shine maganan takin nan. Taki da za a ba da, akwai kungiyoyi wa'anda aka hahaɗa wa'anda za a ba su taki buhu 500. Su kuma wannan ƙungiyoyin wajen ƙungiyoyi 33 ne za su anshi wannan takin. Bayan nan akwai taki kuma na buhu 200 wa'anda aka ba mutane ɗaiɗaiɗaiɗaikun mutane cikin al'umma na ƙaramar hukumar Kankara. A wannan na individuals da za a ba da, ɗaiɗaikun mutane, su ne wanda za a ba da buhu 200. Sannan akwai buhu 300 wa'anda za a ba ƙungiyoyin manoma, an ma fara ba da shi. To wannan abin da nake nuna mana, nake jawo hankalinmu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, la yashkurullaha man la yashkurun nas. To kenan ya kamata mu san cewa tsarinmu duk abin da mu zama nan mutane masu godiya. Idan ka gode, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ya ƙara maka. Idan ka gode, sai ya ƙara maka. Da zaran ka butulce, ka yi wani abu na butulci, sai Allah ya barka da iyawarka. Babban abin da ba mu gane ba, shugabanci wani siffa ne na Allah. Allah ne subhanahu wataala yake zaɓa wasu mutane ya ba su wata ƙaramar siffa irin tashi. Kuma ya gaya mana, adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul in kuntum ta'lamun. To kenan Ya kamata kenan duk abin da shugabanninmu suka zo da shi mu ɗauke shi da muhimmanci. Shugaba ba abin da kake mashi in kana da hankali kuma kana da dubara, kana da wayo, in ba addu'a ba. Saboda in kana tsine mashi, kai za ta dawo mawa, kai zai lalata ma al'amuranka. Idan kana jin tsine ma shugaba wani abu ne na burgewa, to ka je ka tambayi NEPA. Tun shekara 70 da ta wuce ake tsine ma NEPA, har yanzu ga ta nan ta jefa mu cikin wahala, ba abin da take yi sai ba mu duhu. Idan kana ga cewa to abin da zaka je ka yi kenan kai ta yi, to idan ka ci gaba da tsine ma shugabanni, sai dai ka samu shugabannin da za su rinka gana ma azaba, su azama, su gasa gyada bisa kanka ko a hannunka. Ina miƙa godiya ta musamman ga a madadin al'ummar Kankara da kuma jihar Katsina ga mai girma gwamnan jihar Katsina kan kulawa da yake yi da al'ummar Kankara da bukatunta. Mun ga a nan gida ma wasu da suka zo suka yi ta mamu ihu ana waye ne zalla menene, mun dai ga ashe ba da ya zalla, wake da shinkafa ne, ko ka ci ko ka mutu, ko ka ci ko ka mutu, wake da shinkafan ne. To muna mai godiya sosai kan yanda ya ga babanmu, shugabanmu, cancanta shi da ƙwarewar shi, kamar yanda ya kawo wani irin babban gibi a kujerar mataimakin gwamna. Gibin da ya kawo shine na capacity, shine na ƙwarewa, na cancanta. Ya ba da misali yanda ake shugabanci kuma yanda ake mataimakin gwamna, wanda ba a nan Katsina ba, ba a arewa ba, a kudu ma sun shaida haka. To wannan muna godiya ga mai girma gwamna, shi ma kuma mai girma mataimakin gwamna muna godiya da ƙara biyayya da godiya a gare shi, saboda bai kunyata al'ummar Kankara ba, bai kunyata matasa ba, kuma bai kunyata kowa ba a jihar Katsina. Ya yi bakin abin da duk ya kamata ya yi, kuma muna gode mashi da juyowa baya da yake ga al'ummar Kankara, yana yin irin waɗannan ayyuka na alkhairi wanda an yi, an yi, an yi, an yi. Ni dai ban ma iya kirgawa tun da na shigo jam'iyyar nan. Mun wakilce shi, mun zo da dattawan nan gaba ɗayan su, mu shiga nan, mu yi nan, mu yi nan, mu je wajen sarakuna, mu je wurin malamai, mu je ko ina, muna zuwa muna kai abin alkhairi. Jama'a, kada mu zama masu butulci, mu zama masu godiya. Muna godiya gare shi, muna kuma fatan Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana lokacin zaɓe da al'ummar Kankara za ta ba da gudunmuwa. Fatan da muke yi da kuma shirye-shirye da muke so mu fito da su shine ƙaramar hukumar Kankara za ta yi gasa ne da ƙaramar hukumar Charanchi Amin idan ta zo, domin mu san cewa tsakaninmu da Charanchi wane ne yake da gwamna, shin ɗansu ne ko namu ne, shin gwamnan mu ne ko nasu ne. To za mu yi wannan gasan. Akwai gasa da za mu sanya bi iznillahi ta'ala tsakanin gundumominmu na ƙaramar hukumar Kankara, domin mu bada mu nuna cewa eh, lalle mu masu godiya ne kuma mu haifafu ne kan irin abin alkhairi da aka yi mana. Ina kira ga dukkan mu da muka zo nan, dukkan mu shugabanni ne na gidajenmu, gundumominmu ko ƙaramar hukuma. Mu je mu yi magana APC, mu je mu jawo mutane su shigo APC, kuma mu je mu gaya ma mutane a zaɓi jam'iyyar APC, shine mafita. Mu mun yi yawon duniya, ba inda ban je na ga irin abubuwan da ake shugabanci da menene ba. Wallahi na ga irin yadda shugabanci yake. Akwai Liberia da na je, sai da na yi masu kuka, capital ɗin su kaɗai ke da wuta. Sannan a garin duk inda zaka je, magana na je magana gwal, amma wallahi sai kai awa 24 baka kai wani wata jiha ba, saboda cikin laka kake tafiya. Amma hawan gwamnatin nan mun ga irin hanyoyi da aka yi, mun ga irin ƙoƙari da aka yi. Saboda haka inda za mu saka mu nuna godiyarmu shine ruwan ƙuri'a, mu zuba ƙuri'a wanda za mu kai ga cewa Caranci ta ja baya, ta ce mun ban muku, ɗanku ne, naku ne, ku je ku riƙe abinku. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa wanda ya zo zai ɗauki takin shi da kanshi ya sauke lafiya.
Alhamdulillahi, mu yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu shugabanni a wannan jiha tamu ta jihar Katsina masu zurfin tunani da suka ɗauko tsari na shugabanci na suke kulawa da talaka. Wannan ba a taɓa samun tsari na shugabanci irin wannan ba sai a wannan lokaci na Malam Umar Dikko Radda da Faruk Lawal. Dukkan abin da za su yi, za su koma su ce a koma ward, a je a tambayi al'umma menene bukatunsu, akan bukatunsu za a yi mutane aiki. Wannan tsari ba a taɓa yin shi sai a wannan lokaci. Kuma tsakanin da Allah, dukkan abin da ya kamata a yi Na riƙe amana ta al'umma da riƙe raya al'umma, musamman na karkara, wallahi ba taɓa samun ba irin wannan lokacin. Dole ne ma Allah godiya da Allah ba mu shugabanni irin wannan. Ana zuwa ana ta soke-soke kamar Malam Umar da ya faɗa, mu al'ada mu ce musamman a jihar Katsina a zagi shugabanni, a ta zagin su, a zo a ce ba. Na iya tuna lokacin Umar Musa da ya zo ya shugabanci a nan jihar Katsina, har alƙunut ake mashi, ana Allah tsine mashi, Allah tashi. Da Allah ya sa kyakkyawan manufa ke gare shi, Allah ɗauka daren shi ya koma shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar na kuma a Najeriya aka dinga tonawa, ba a samo shugaba ma irin shi ba, sai daga baya aka gano cewa ashe mutumin kirki ne, haka da muka ɓata shi. Mutumin da ya rasu yau bai da wani gida in ba gidansa na gado da aka bashi ba, bai tara komi ba. Saboda haka wallahi ya kamata mu al'umma, musamman namu na karkara, mu riƙa yin godiya ga Allah da duk abin alherin da gwamnati zo da shi, mu ga cewa mun yi godiya, kuma mai ma shugabannin mu addu'a, Ubangiji Allah ba su ƙarfin imani, riƙe al'amana da Allah ba su. Ba ga wannan kuma, kamar yadda aka ga tsari na shugabanci da ke magana cewa za a ga duk wani abin da za a yi na shugaban a wannan gwamnan jihar Katsina, za a ga ce talaka shi da zuciya shi ya ce talaka ya zaɓe shi, kuma talaka zai zo ma aiki, kuma ga yana aiki tsakanin shi da Allah. Dukkan waɗannan abin alheri da ake ba da da abinci, a zan iya tuna lokacin ina commissioner na special duties, na ba shi shawara a lokacin da masara ke ₦120,000 buhu ɗaya, 110,000, aka je aka so hatsi na wajen biliyan 4, aka zo aka ce a rage shi a saida mutane akan naira 25 biyar, domin yana cewa talakawan shi suna wahala, ya kamata a ce an tausaya musu, ya kamata a ce an ba su abinci. Kuma ta kai ga malamin ɗin da an so ma abinci ba ma sai da aka yi ba, aka raba mutane kyauta. To kaga kenan a in ka diba kuma gaban matasan mu da suka gama karatu, ba a taɓa samun gwamnati ba a lokaci guda a ce ta ɗauki ma'aikaci, musamman malamin makaranta, 7,324 lokaci guda. Ba a taɓa samun gwamnati wannan abun ba a nan arewa baki guda. Ba ga wannan, yaran da suka gama karatun health, aka samu mutum 2,000 da wani abu aka ba su aiki. In ka lissawa matasa da suka samu aiki a ƙarƙashin wannan gwamnatin, tsakanin da Allah ba ma ka iya cewa wai wannan gwamnati ba ta yi aikin komai ba. Su da aka yi ma sun sa abin da aka yi musu, kuma ana ci gaba da wannan kullum ƙoƙari yake. Jiya na je ne a nan program, aka ce mai girma gwamna ya ce duk yaro ko yarinya ta saki Qur'ani za ta iya haddace Qur'ani, ya ɗauki nan karatu, ta je ta gama university, ta samu digiri akan harkar ilimin addinin Musulunci, za a ɗauke su a ba su. To a wannan lokacin, tsakanin da Allah, ya kamata a yaba mana gwamnati. Kuma idan Allah ya taimake mu, jama'a suka ba da haɗin kai da goyon baya, suka zaɓi wannan gwamnati, abin da aka yi shekara 3 nan, wallahi gwamnatin baya da suka shekara 8 ba su yi abin da wannan mai gidan gwamnati. Saboda haka idan aka ba da haɗin kai, kada a zo a yaudare ku da wata magana ko a yi magana party ko wani abu da sauransu. Musamman zan yi a wanda wannan dama in ba al'ummar ta jihar karamar hukumar Kankara haƙuri kan maganar tsaro, wanda shine babban matsalar mu, ita ce babban matsalar mu. Kuma a kowane lokaci ana kai wannan magana, ana neman hanya da ba a iya fasara. Yanzu akwai matakan da ake ɗauka a ga cewa musamman karamar hukumar Kankara ta zauna lafiya baki iyakar gari. Mu kullum magana da gwamnati ke yi, ya za a zauna lafiya, ya za a zauna lafiya. Duk matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauka. Kwanan nan an ɗauki matasa a ƙaramar hukumar Kankara da ƙananan hukumomi 34, wanda ana nan ana training ɗinsu, su ake ce musu forest guard. Za a baza su da manya-manyan makamai, za shiga dajika, nan ne aiki wurin aikin su, ba cikin gari ba, su je su ga cewa sun kawo tsaro a jihar Katsina da kuma ƙananan hukumomi baki guda. In Allah da waɗannan abin alheri, ya kamata a ce mun ba wannan gwamnatin goyon baya, a ƙara ɗora ta ta ci gaba da abin alheri take mana. Muna godiya ga shi mataimakin gwamnan jihar Katsina wanda Allah ya bamu, wanda mukami ne wanda ban taɓa tunanin shi ba. Ni ina ƙara faɗa, mu Kankarar lokacin gama ya kamata mu gode ma Allah.
Wayanda suke dan wani tizge-tizge ya kamata su bari, ko ba komai a mu dubi alfarmar da Allah ya yi mana, ya ba mu deputy gwamna a nan, kuma deputy gwamnan nan jajirtacce. To wai shin in ka tsaya kana wani tattogewa ta me menene? Ba wani kake ma wannan mutum ma wai zo ya ce wai shi ba na gidan Jobo bane. A an aje wannan, an aje.
Ai in dai jam'iyyar APC kake yi a nan jihar Katsina, kuma kana yin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, to ya zama wajibi dole dole kana yin jam'iyyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to ya zama dole duk wani magana kewaye ka aje shi, domin gaskiyar magana ba wannan tsarin ya kamata mu tai da shi ba. Kamata ya mai girma His Excellency Deputy Gwamna ba ma ya zo ba, mu ɗinnan da ni da ku mu ne wakilan shi. Ya zama wajibi, ƙalubale ne a kanmu mu ga cewa mun tabbatar da duk Katsina State kai he mun yi ainihin Caranci ma zuba ma APC ƙuri'a tun daga sama har ƙasa. Daga ƙarshe ina muku kyakkyawan fatan alkhairi, ina ma kowa fatan Allah ya mai da shi gidan shi lahiya.